Ruwati tasalat.
Na'am.
Wa zukhtilafi sanadin aw matani.
Na'am.
Murtaribun inda uhayli fanni.
Na'am.
Wal mudarajatu fil hadisi ma atat min ba'd alfaz ruwati tasalat.
Na'am.
Wa zukhtilafi sanadin aw matani murtaribun inda uhayli fanni. Wal mudarajatu fil hadisi ma atat min ba'd alfaz ruwati tasalat.
Na'am.
A wannan baitocin guda biyu za a faɗa mana nau'o'i na hadisi.
Na'am.
Nau'i na 26 kenan da na 20, na 25 da na 26.
Na'am.
Na farko ya ce wal mudraja wa zo tilafi ne wal mudraja ne da farko ko wa zo tilafi, to zo tilafi sanadi.
Na'am.
Hadisin da aka samu ya zo.
Na'am.
Amma sai ya zamo isnadin nasa yana bambanta.
Na'am.
Ya zamo ta wani wajen, ta wata waya ga yadda isnadin ya zo, ta wata waya ba haka ya zo ba.
Na'am.
Ta wata waya ko ba haka ya zo ba. Ya zama kwata waya yana a ƙarshe dai sun ƙare waje ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
Ya zamo an sami kenan an samu sassaɓawa a isnadi.
Na'am.
Ya zamo tare tsakanin saɓawan nan ba zai imkani ba. Wani lokacin akan samu saɓanin, amma sai ya zamo in aka yi bincike a iya gano cewa to ai wani dalili ya iya haddasa saɓanin.
Na'am.
Saboda misali, ina son faɗa ma magana ban ganka ba, na iya faɗa wani ya faɗa ma.
Na'am.
Shi ma kuma ya iya faɗa wani in ya ganka ba cewa in ya ganka ya faɗa ma. Ya kuma bayan da an yi wannan in ganka kuma ni da kai in faɗa ma.
Na'am. Na'am.
Shi yasa dan ka ce maganar nan ni na faɗa ma, ba ka yi daidai ba. In kuma ka ce ai wani na faɗa ma ya faɗa ma, shi ya faɗa ma, ba ka yi daidai ba. Shi ya zamo duk mun faɗa ma ta nan a irin nan zai zama an samu bambanci.
Na'am.
Amma kuma a ƙarshe a ga abin duk ya ke yiwuwa. To amma lokacin aka samu bambancin wanda zai zamo abin a tabbatar lalle kan an samu rikici bayan da za a yi abin ya zamo haka. Yanzu idan wani abu ne na ɗauka na bashi ya baka, to ta yi wannan abin da na ɗauka na bashi ya baka a ce kuma ni na baka, ni ba karɓa ni daga wajensa ba. Ta yi ka ce ai ya baka ni ma na baka, ko ya ba wani kuma ya baka, ai wannan ba zai yiwu ba. Sai dai idan ninka bayarwa aka gare ka. Ka gani bashi ne ma kike bi aka ce an yi haka, zai ce ka dawo da wani daga ciki idan an biya ka fiye da kuɗin ka kenan ko dole ɗaya za ka karɓa a ciki. Ba za ka yi a ce ai ka karɓi abin da kake bi ba ne, amma kuma ya zama wata mutane daban-daban. A irin nan an sami ne saɓani. Irin wannan sai a ce ne an samu saɓani a sanadi, an samu saɓani a isnadi. Lokacin duk da aka samu saɓani a isnadi sai a ce hadisi ya zamo mu'tari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda ya hadisin da yake mu'taribi ana ɗaukar sa akan cewa hadisi ne wanda yake rarrauna.
Na'am.
Irtilafi a hadisi yana hukunta cewa ya zamo rarrauna.
Na'am. Na'am.
Ina misali, akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan ɗayan ku zai sallah ya samu wani abu ya sutura da shi, ko kamar kaza ne ko da kamar kaza ko sanda ne.
Na'am.
A ƙarshe hadisin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma bai samu abin da zai sa ba ya sutura, to ya zane.
Na'am.
Ya zane a gaban nasa. To na hadisin sai zama an sami irtirabi a isnadinsa.
Na'am.
To wani wajen aka ce ga yadda aka ruwaito shi, to wani wajen aka ce ga yadda aka ruwaito shi, to wani wajen aka ce ga yadda aka ruwaito shi. Wannan yasa misalin kama a mazhaban mu, mazhaban Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, aka ce ba a yin sutura da zane.
Na'am.
Saboda hadisin da ya zo game da yin sutura da zanen murtaribi ne. Shi ko hadisi wanda yake murtaribi rarrauna ne.
Na'am. Na'am.
Hafiz Zainuddin al-Iraqi yana faɗa a alfiyarsa wal irrabu mujibun lirra'ati.
Na'am.
Inda da aka sami yadda rabi a hadisi sai ya nuna cewa hadisin nan yana da rauni.
Na'am.
Haka nan akwai hadisi da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shayyabatni hudun wa ahwatuha.
Na'am.
Dan sai na Bakar ne yake cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, muna sauri ga shi kai furfura duk ta kama ka, ta fara kama ka. Sai manzo Allah ya ce ai tuna abin da yake cikin suratu Hud da irin surorin da suka kamata, wannan ne ya sa furfura ta fito.
Na'am.
To Wannan hadisi ya samu kirkira da a isnadin. Ta wata ruwayar ba a faɗi sai da na Abubakar ba, Sa'adu aka ambata. Ta wata ruwayar aka faɗi wani. Kuma ruwayar da duk a ƙarshen an duba sai aka ga makomar su daidai. Da yasa aka ce hadisin yana da irƙirari. Yana da irƙirari. Malamai suke cewa ita furfura abu bakwai ne, ɗaya daga cikin abu bakwai ne ke sa yake kama mutum. الشيب من سبعة ياتي الرجال ومن ياتي له الشيب لم يامن من الخطر. الشيب من سبعة ياتي الرجال ومن ياتي له الشيب لم يامن من الخطر. To, abin da yake manzo Allah yake nufi a wannan hadisin shine faɗin Ubangiji fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Lalle ana neman bawa ya tsaya yadda fa aka faɗa masa, kada a ga ya boke ko kaka. To wannan ne kenan kirɗirabi, an sami irɗirabi a isnadin wannan hadisi. To abu matani ko kuma inda aka sami irɗirabi a matanin hadisi. Akan samu kuma irɗirabi a matanin hadisi. Shine ta wani wajen ya zama ga yadda ya zo, ta wani wajen kuma ga yadda ya zo. Yanzu misali kamar hadisin da Tirmidhi ya ruwaito cewa daga Fadimatu binti Qais. Fadimatu ƴar Qaisu wadda tana cikin waɗanda suka hijira. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa fil mali haqqun siwa zakat. Ba wani haƙƙi a cikin dukiya bayan zakka. In an ba da zakka shi kenan dukiya ta kuɓuta. Dukiya ta ba da zakka ba ita ce da magana a kanta. To kuma wannan hadisin sun ya ruwaito. Sai ga wani hadisin kuma wannan hadisin dai Ibn Majah ya ruwaito shi daga Fadima ɗin nan dai. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil mali haqqan siwa zakati. Lalle akwai haƙƙi a cikin dukiya ba wai kawai sai zakka ba. Malamai suka ce kamar wannan an sami isra'i. Ko ne wasu malaman suka ce a wannan aka duba hakika ba wai isra'i ba ne. Haƙoƙin iri biyu ne. Akwai haƙƙi wanda yake mu'ayyan wanda za a ce ga iyakarsa in an fita shi an kuɓuta. To wannan ba wani haƙƙi wanda yake mu'ayyani a dukiya bayan zakka. Zakka ita ce haƙƙi wanda yake mu'ayyani a cikin zakka, a cikin dukiya. Za a ce idan kuɗi ne a ba da rubu ushir ko? Idan raƙuma ne guda biyar a ba da akuya ɗaya, 10 awakai biyu, 15 awakai uku, 20 awakai huɗu sun kai 25 a fara fitarwa daga cikin raƙuma. Ko? To, idan shanu ne a ce 30 a ba da guda ɗaya tabi'i, in 40 ne musinna, idan awakai ne ko tumakai 40 a ba da guda ɗaya. Wannan dai haƙƙi ne wanda yake mu'ayyan. Ko nawa ka kai da ka duba za ka ga ni aka ce ka bayar. Dukiyarka ko nawa ta kai ko biliyan nawa ce da ka tambaya za ta rubun shi za ka bayar. Da kasa 40 ka ba da kashi ɗaya. Wannan haƙƙi ne wanda yake mu'ayyani. Bayan wannan ba wani haƙƙi mu'ayyani a cikin dukiya. To amma akwai wasu haƙoƙin wanda suke ba mu'ayyanai ba. Su wannan haƙoƙin ba iyaka cewa aka cewa iyaka kaza ba. Yanzu misali hanya ta musulmi ta lalace, ai wajibi ne in ba hukuma da za su kula da kun musulmin da suke da dama su kula da gyara wannan, amma wannan ba cewa aka ga iyaka yadda za a fito da shi ba ko cewa aka yi a je gyara ɗin. In kun dubu ne sai a raba a ga ƙarfin kowa gwagwarin ƙarfin kowa. Ka ga wannan ya zama ba mu'ayyani ba ne, ba cewa aka yi iyaka kaza ba, ba cewa aka yi kama da rubul ushiri ba ko ka ba da ɗaya cikin ɗari ko abin da ya kama da wani, yadda dai ya dace, yadda ya kama, yadda ya kama. To irin wannan ne kenan, wato an sami waɗansu suka ce an sami irɗirani a matanin nan. Murɗaribin shi ake kira murɗaribi inda uhailin fanni, wurin masana wannan ilimi. Inda uhailin fanni, wurin masana wannan ilimi. Wal mudarajatu fil hadisi nau'i na biyu kuma ya sa an faɗa mana dai murɗari. Mun san cewa isra'ili yakan zamo a sanadi, yakan zamo kuma a matani. Akwai hadisi wanda ya samu irɗirani a sanadinsa. Akwai hadisi wanda yake ya samu kirkirani a mataninsa. Malamai da yawa suka ce kamar da Jalaluddin Suyuti Suyuti yake faɗa a littafin sa Tadrib, yake yana ganin misalin ma irtiraji a matanin kamar hadisin nan na Anas ibn Malik game da bismillah, yin bismillah a sallar farilla. To shi ma hadisin wato yana da irtiraji, saboda me ana sai ke so ya faɗa a wajen, sai aka samu irtiraji a wajen game da wannan. Shi yasa hadisi ne kenan wanda yake murtaribul matan. To sai nau'i na biyu yake wal mudarajatu fil hadisi, wanda yake mudaraji a cikin hadisi, wani abu da yake mudaraji a cikin hadisi ma a can shine abin da yake ya zo min ittasalat, ta sadu da hadisin, min ba'ari alfazin ruwa, daga sashen lafuzan masu waito hadisi. Asali ba lafazin na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa sallama, wani ne a cikin maruwaitan ya sa. Shi a nan mai wannan littafin, Allah ta ka masa da alheri, ya faɗa mana nau'i ɗaya ne na mudraji, shi ne mudrajul matan, wanda aka sami idraji a cikin mataninsa. Malamai suka ce idraji iri biyu ne. Bayan wannan da ya faɗa akwai wani, shi ne mudrajul sanadi. Akan sami idraji a sanadi. Na biyan ko shi ne wanda shi ya faɗa, mudrajul matani, wanda kuma kowanne daga cikinsu iri uku ne. Shi mudrajul sanadi iri uku ne. Mudrajul sanadi iri uku ne. Shi ma kuma mudrajul matani iri uku ne. Mudrajul sanadi ne yana da nau'i na farko nasa. Kamar hadisi ya zo a wata ruwaya, misali a ce daga Zaidu ne, Zaidu kuma ya karɓa daga Bakaru, Bakaru ya karɓa daga Halidu. A wata ruwaya kuma sai ya zo cewa Zaidu ya karɓa hadisin nan kai tsaye daga Halidu, bai bi ta kan Bakaru ba. Wanda irin wannan ana samun sa, domin ko a yanzu an ka iya zuwa kai karatu wajen almajirin malami, sannan kuma daga baya a ce ka je ma shi kansa wajen malamin in yana nan ka yi karatun a wajensa. Za ka iya cewa karatun nan ka karɓa ta wata fuskar ta hannun almajirin wannan malamin daga wajen wannan malamin. Ta yi kuma in ka dubi cewa kai da kanka ma dai daga ƙarshe ka je ka yi karatun wajen malamin, ka ce ai ka karɓa ne kai tsaye wajen malamin ko? To a hadisi ma ana samun irin wannan. Misali akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi, Allah ya kara yadda gare su gaba ɗaya, cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyu zambi a'zam, a cikin zunubai wanne ne ya fi kowanne girma? To wannan hadisi akwai Wasilu ya ruwaito hadisin kai tsaye daga Abdullahi bin Mas'ud. Akwai wasu malaman kuma a Amadu da Mansur wanda su suka ruwaito hadisin daga Amru daga Abdullahi bin Mas'ud. Suna tasu ruwayar sai da suka bi ta kan Amru sannan suka kai ga Abdullahi bin Mas'ud. To daga baya ta aka samu wani malami Sufyanu Sauri, wanda yana cikin manyan malamai na hadisi wanda ake musu laƙabi ma da Amirul Mu'minina. Sun kai ƙoruwar martaba ta hadisi wadda sama da ita ba wata daraja. Ko malami ne mujtahidi, mu'asirin su Imam Malik ne, illa iyaka ya riga Imam Malik wafati da shekara 18, domin shi wafati da shekara 161. 161, wanda shi Imam Malik ya wafati 179. To shi Sufyanu Sauri ya karɓa hadisin na wajen suje. Amma da ya tashi ruwayar, a maimakon ya bambanta cewa ruwayar wane ga yadda take, ruwayar wane ko ga yadda take, sai ya haɗa kawai ya faɗe ta guda ɗaya. Wannan an samu idraji na sanadi, nau'i na farko na idraji na sanadi. To wannan shine nau'i na farko. Nau'i na biyu kuwa, nau'i na biyu shine hadisin da yake ya zo daga malami cewa ga yadda tsarinsa yake, sai kuma aka ruwaito ta wata fuskar daban ga yadda tsarinsa yake. To sai wani da ya tashi kawowa sai ya kawo sanadin na farko, amma Da ya kawo ƙarshe sai ya ƙara kuma abin da ya zo daga wannan isnadi ba tare da ya bayyana cewa wannan ƙarin haka daga isnadin da ya zo ba. Misali, akwai Wa'il ibn Hujr. Wa'il ibn Hujr ɗin nan wani babban sarki ne a Yaman, amma Allah ya nufe shi da shari'a, ya zo ya ba da gaskiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya karɓe shi hannu biyu, ya girmama shi, wanda muka duba littafin Ashfama za mu ga hadisinsa wanda har Annabi yake cewa Wa'il ibn Hujr ya taraffalu ala al-aqyani. Duk sauran ƙananan sarakai na Yaman an naɗa Wa'il ya zama shugaban. To akwai shi hadisin Wa'il ɗin nan, akwai hadisin Wa'il da yake cewa na je wajen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a sallah, in sun zo ƙarshen sallah su suna ɗaga hannayensu, ka ga hannunsu ya miƙe kai ka ce jelar ko wutsiyar doki. To wannan ta wani isnadin haka aka rawaito shi, iyakarsa kenan. Sai kuma aka rawaito wani hadisi daga Wa'il ibn Hujr da wani isnadin daban ba da yawancin isnadin na farko ba. Cewa daga baya akwai sanda na zo wajen sahabban Annabi na same su ana wani sanyi muku-muku, kowa ya lulluɓe jikin, sai hannayen nasu nake gani ta cikin tufafi, suna daga hannayen nasu ta cikin tufafi. To sai aka samu wani mai ruwaya bayan ya kawo hadisin nan na isnadin farko, da ya zo ƙarshe sai ya dora abin da yake ya zo da wani isnadin ne daban. Wannan an samu idraji, nau'i na biyu kenan na idraji. Misalin nau'i na uku ko na idraji, kamar hadisin Malik ibn Anas radiyallahu ta'ala anhu, wanda duk ya kawo su guda biyu a Muwatta, wanda yake ɗaya hadisin ne yana faɗar cewa ya karɓe shi daga Ibn Shihab Zuhri ne, Ibn Shihab Zuhri ya karɓa da Anas ibn Malik hadimin manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabagaru wa la tahasadu wa la tanafasu. Wa la tabagaru, la tabagaru wa la tahasadu, iyaka hadisin kenan. To kuma akwai wani hadisi da Imam Malik ya ruwaito daga Abu Zinadi, daga A'raj, daga Abi Huraira, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wazanna. A cikin hadisin yake cewa wala tanafasu. To sai aka samu wani cikin almajiran Imam Malik mai suna Sa'id ibn Abi Maryam, da ya rawaito hadisin can na farko na Anas ibn Malik, sai ya ƙara lafazin la tanafasu a ciki, wanda wannan la tanafasu din bai zo a hadisin Anas ibn Malik ba, ya zo ne a hadisin Abu Huraira. Dukan da wannan sinadaran guda biyu suna daga mafi ingancin isnadi. Dan malamai suna cewa mafi ingancin isnadi na Anas ibn Malik shine hadisin da Malikun ya karɓa daga Ibn Shihab, Ibn Shihab kuma daga Anas ibn Malik. Inda shi Abdullahi dan Fodio yake faɗa wa Malikun fa Ibn Shihab ya tafi asahu ma qad ja'ana an Anas. To da kuma isnadin Abu Zinadi a anil Araji an Abi Hurairah shi ma yana daga mafi ingancin isnadin Abi Hurairah. Wasu ma suna cewa ya fi kowanne inganci, ya fi kowanne isnadi inganci daga gare shi. To amma shi sai ibn Abi Maryama shi wannan idraji ya ɗauko lafazin da yake bai zo a wannan isnadin ba ya sa a cikin isnadin. Bambancin sa da wancan na biyu da aka faɗa, shi na biyu ba shi ɗayan hadisin aka ɗauko aka tara ga wannan isnadin, shi ko wannan wani lafazi ne daga ciki aka ɗauko aka sa ga wannan isnadin. To wannan shine nau'o'in isnadi ta idraji a sanadi guda uku. To idraji a matani shi ma dai iri uku ne. Galiban shi idraji a matani ya fi zuwa a ƙarshe. Ya fi zuwa a ƙarshe, kamar hadisin Adamu Mas'udin game da tahiyya cewa idza qulta hadha faqad tammat salatuka. In ka faɗi bayan ya kawo tahiyya ce in ka faɗi wannan to hakika sallar ka ta cika. To wannan idza qulta hadha faqad tammat salatuka ba magana Annabi ce ba sallallahu alaihi wasallam, shi Abdullahi Mas'udin shi ya faɗa bayan ya kawo magana Annabi. To amma sai aka samu wasu masu ruwaya suka hada da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zamo sai a iya zaton cewa ko Annabi ne ya faɗa. Wannan an samu idraji a matani. An samu idraji a matani, gashi ya zo a ƙarshen matanin. To akan samu kuma idraji a farkon matani. Kama hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, asbiqul ru'a wailul lil aqabi minan nar. To wannan hadisin wailul lil aqabi minan nar ita ce magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asbiqul ru'a magana Abu Huraira.
Abu Hurairah ne yake faɗa wa masu karɓarwa da gare cewa lalle ku tsaya ku cika alwala, domin masoyi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa min kai ta kafafun da ba a tsaya wanke su yadda ya kamata a wajen alwala. Wannan idraji ya zo a farko kenan. Asibul ru'a shine mudraja. Wani lil aqali minan nari shine a marwi marfu'i. Wani lokacin kuma yakan zo a tsakiya. Kamar hadisin cewa man massa zakarahu aw unsayaihi aw rukugaihi sakarin takarahu ko kare tawarra, wanda ya shafi zakarinsa ko ya shafi lunsayensa ko abin da yake tsakanin gwaiwarsa to ya sake alwala. To wannan aw unsayihi aw rukugaihi din ba lafazin annabi ne ba sallallahu alaihi wasallam. Sai asalin lafazin annabi man masa zakarahu falyatawarra. To amma shi mai ruwaito hadisin sai ya ga to ai shafar lunsaye ma kamar shafar zakari ne, a haka nan shafar abin da yake tsakanin gwaiwai shi ma kamar shafar zakari ne, sai ya sa a wajen. Wannan idraji kenan wanda yake ya zo a tsakiya. Shi dai idraji da gangan a yi shi ba daidai ne ba, sai dai idan ya zamo dan fassara ne. Akan yi idraji dan fassara, kamar